Malam Auwalu, cin amana ne ko kuma soyayya? Lalle a wannan sabuwar fitowar da muka gani a cikin fim ɗin Ƙaddara, abin ya ruɗarwa da mutane kai, inda mutane suke ganin wannan yana ɗaya daga cikin halayyar wasu mutanen, idan ka ba su amana yanzu yanzun nan za su yi wasa da ita, ba ruwansu da kaiya za ka shiga ko kuma wani irin abu za ta haifar ko kuma dai wani abin da ya danganci haka. Lalle fim ɗin Ƙaddara fim ne da yake nusantar da mutane, yake koya musu ko kuma in ce yake nuni ga wasu halaye na wasu mutane, musamman ma a zamantakewar aure. Lalle fim ɗin ya zo da bambance-bambancen maza, inda aka nunnuna tun daga wato episode 1 har zuwa wannan episode inda muka zo episode ɗin Malam Auwalu. A Nafisa ta shiga ƙangi kala-kala, ƙangi kala-kala. A lallai tun daga episode na farko Nafisa bata huta ba har zuwa wannan episode ɗin. Nafisa ba wani hutu a tare da ita, ibtila'i ne yake ta faɗa mata daban-daban. Wanda tun daga hannun wato Adam A. Zango, wanda aka nuno shi daga farkon scene har zuwa wannan scene na Malam Auwalu, inda muka ga ya canza abubuwa, kuma Nafisa ta ɗan gane shi da wasu abubuwan da ya canza, saboda lokaci kaɗan ta amince masa, kuma ya zo shi kuma ya ci amanarta har yana baza capacity. Lalle wannan kalmar baza capacity ɗin ta yi tasiri, saboda mun gani 'yan social media saboda wannan abu da ya yi sun sa masa suna sarkin capacity, baza capacity ƙasar Hausa, saboda irin taka rawar da ya yi, ya yi ƙara'i, saboda a baya ba shi da kuɗi kuma talaka ne, bai yi fantamawa ba, bai yi abin da yake so ba. Amma yanzu daga baya da ya zo ya samu kuɗi, shi ne yake ganin ya kamata ya ɗan fantama, ya ɗan yi ƙara'i, ya ɗan dai irin dai wa'annan abubuwan dai da da dai ba a yi ba, tun da yanzu an samu. To yanzu kuma ai ya kamata a ce dai an yi. To lallai wannan fim yana da abubuwa, yana da darasi, inda za ka gani sun yi nuni ne na abubuwa da yawa. Duk da dai yanzu mutanen gida suna cewa ba darasi suke koya ba, ana ta dai cece kuce dai akan fim ɗin Hausa, amma dai har yanzu ana kallo, saboda mun ga ƙididdiba a YouTube yadda ake kallon wannan fim ɗin na Ƙaddara. Mu ma shi yasa muka ga kar mu yi ƙasa a gwiwa mu ba da namu gudunmuwar, mu kawo shi, mu ɗan nuna wasu abubuwa da aka yi. Lallai wannan suna mai baza capacity a wannan satin shine ake ta maganganu a kai, yadda Malam Auwalu daga wancan girbin da aka san shi zuwa sabon gurbin da ya tsinci kanshi, ganin yanzu ya samu daula daga hannun Nafisa, ta danƙa masa dukiya ta ɗanta, inda ta ba shi kacokan akan cewa a je a buɗe kamfani, tunda shi ya zo mata da wannan zance na cewa ya kamata a buɗe kamfani. Ita kuma ta ga to tunda dai ta aure shi, mijinta ne, tana ganin yadda yake nuna mata soyayya a baya da yake nuna wa ɗanta soyayya, ita a ganinta ba matsala, zai riƙe amana, a ci gaba a taimaka wa juna da dai sauransu, a yadda shi ma yake yin magana cewa a taimaka wa juna har a zo a sami mafita mai ɓullewa, su samu kamfaninsu na kansu wanda za su gina. Amma yanzu dai a nemi haya dai da dai sauransu a fara kamfanin. Ta danƙa mishi wannan kuɗi kacokan ta bashi. Amma sai daga baya abubuwa suka canza, da kanta Maimunan take ganin wasu abubuwa suna ta caccanzawa, inda ba ta yi wata wata ba ta yi confronting ɗinsa a kan irin abubuwan da suke faruwa, inda shi kansa yake nuna mata to ai in ba ta yarda da shi ba.
Su zo su je ya nunnuna mata abubuwan da ya kamata ya nunnuna mata wanda zai gamsar da ita. A haka dai wato Maimuna ba ta gamsu ba sai da ta je ta bi shi har ofis ɗinsa. Abin ya ba shi mamaki, yake ganin to yaya ba ta yadda da shi ba ne ba. Abin da ya ba shi mamaki ne matuƙa. Inda muka ga a wata shigowa, wato alƙali da ya rabon gado shi kansa ya neme shi, wato Malam Auwal ya zaunar da shi yana yi masa tambayoyi akan wannan dukiya. Inda Malam Auwal ya dabarbarce bai san irin amsar da ya kamata ya ba shi ba saboda ba shi da amsar da zai ba shi wadda zai dogara da ita kuma wadda take doron hanyar gaskiya. A dai nan Malam Auwal ya dabarbarce. To masu dai ɗabi'a irin ta Malam Auwal, shawara. Ku canza hali, wannan hali ba hali ba ne ba, hali ne wanda zai kai ka ga halaka, hali ne wanda zai zubar maka da mutunci duniya da lahira. Saboda cin amana ba abu ne mai wanda za ka yi ba ka ɗore da shi. Dole akwai lokacin da za a daina ganin ka da mutunci. So wannan shawara muke bayarwa ga masu kallon mu da ma masu bibiyan mu. In kana da wani wanda yake da wannan hali, ka zaunar da shi ka ba shi shawara. Su kuma mata su daina yin conclusion kawai su shiga yin aure haka barkatai. Mutum ya tsaya a ɗan ja lokaci sosai a ga yaya halin mutum yake sannan a ce za a aure shi. Ba wai daga ganin mutum saboda wasu abubuwa da aka gani ba kuma mutum ya yi wannan. So da Allah a tsaya a duba yadda abubuwan suke. Muna ba da shawara saboda wannan fim ɗin muka ga ya ɗauki hankalin mutane. Mu ma muka ga ya kamata mu zo mu ɗan nuna wa mutane irin abubuwan da ya kamata su sani. Mun gode, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.